Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ranki ya daɗe.
Na ce malam, zan iya tambayan ka dan Allah in ba za ka damu ba?
To, Allah da ina saurare.
Malam, da a baka ₦200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a ciki?
Gwanda in je prison.
Gwamma ka je prison?
Kwarai da gaske.
To, amma me yasa ka ce haka?
Saboda yanzu ma a prison ɗin nake.
To za ka ɗan iya bani hujjojinka?
Hujjojina shine ba abin haushi wanda naka ya ba da kai sai ka fi jin haushi. Dalili na kenan.
To yanzu kai, to a naka ra'ayin wa kake so ya hau kenan bayan Buhari?
Bayan Buhari?
Kana tunanin akwai wanda zai hau ya mulki irin nashi?
Ga Goodluck yayi.
To, da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkin shi shekara 8, wanne ka fi so a ciki?
Kai kai, Buharin banza, ai gwara a ban 200,000 nan kawai.
Gwamma baka 200,000?
Eh, a bar Buharin kawai, ya je can ya ƙarata.
To amma kai me yasa ka ce haka? Zaka iya gaya min hujjanka?
Saboda a mulkin shi ba mu ji daɗi ba, kuma a ce yanzu gashi zai maimaita, ai kin ga kuma ba gyam. Sai yasa gwara a ban 200,000 kawai.
To yanzu dai kana so ka ce ma a taƙaice ka fi son 200,000 kenan da mulkin Buhari.
Eh, gaskiya na fi son 200,000 da Buhari.
To shikenan, na gode. Zan iya ƙara maka wani tambaya bayan nan?
Eh, to shikenan, za ki iya.
To dan Allah, me ake nufi da maloho da Hausa?
Maloho, eh, kaman dai wani wawa ne dai haka, kai abu mara kyau a ce ma maloho. To kai ma ka san me ake nufi.
Kana so ka ce mun kenan kaman wanda zai yi abu bai san yayi ba?
Yawwa.
Shine ake nufi da wawa kenan, shi ne ake nufi da To shikenan, na gode.
Maloho.
Zan iya sanin sunanka?
Eh dai, ni dai a taƙaice suna na dai Muhammadu.
Allah sarki, Malam Muhammadu. Kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dan Allah zan ɗan iya tambayan ka?
To, bismillah.
Na ce da a baka ₦200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a ciki?
Wallahi kuma ban 200,000 na. Tun yaushe? Ga 'yan kuɗaɗe, wani Buhari? Allah Buhari. Ai gwanda an ban 200,000 na kawai na wannan na rage
Yanzu kana so ka ce min dai 200,000 ya fi maka Buhari kenan?
So dubu nawa ba, so ɗari nawa ba.
A'a. To ai na kaman kana sakace, kaman alamun ka ci kaza ne, kuma alhalin naji kana cewa mulkin Buhari baka ji daɗin shi ba.
Kin san wannan dambu ne. Kin san dambu da ne ake cin kaza, yanzu wani kaza zaka ci? Dambu ne na ci ya ɗan maƙale mun, shi ne nake wannan. Ba wani kaza yanzu, yanzu in ka ga ka ci kaza to ka tara ne.
Ok, yanzu dai kana so ka ce min dambu ne ya maƙale maka a haƙori kake sakacen shi.
Wallahi dambu ne, Dambu ne yanzu nan na gama ci, ban ma cinye ba, kawai na fito da yake ina sauri.
To shikenan Malam Mustapha, mun gode.
To shikenan.
Kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na ce malam, dan Allah zan iya tambayan ka in ba damuwa?
Ba matsala, tambaye ni.
Na ce da Buhari da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a cikinsu?
To gaskiya na fi son a bani 200,000.
Baka 200,000?
Gaskiya.
To amma me yasa ka ce haka?
Ban ji daɗi ba ne gaskiya. Shekara 8 kuma ya maimaita shekara 8.
Kana nufin ka ce min dai baka ji daɗi a mulkin Buhari ba?
Ban ji daɗi ba, gwanda mun 200,000 da shi.
To shikenan, na gode, amma zan iya ƙara maka wani tambaya idan ba damuwa dan Allah?
Ba damuwa, ina sauraron.
Na ce dan Allah me ake nufi da tukuba da Hausa?
Tukuba, ana nufin tukuba shine abin da ake gasa kaza da shi ko tsire.
Ok, kana so ka ce min yanzu tukuba shine abin da ake gasa kaza ko tsire kenan?
Eh, shine tukuba.
To shikenan, na gode, amma zan iya sanin sunanka?
Sunana Suleiman, amma an fi sani na da Wuyan Baba.
To shikenan Suleiman, ka ce an fi sanin ka da Wuyan Baba. To shikenan Wuyan Baba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Na ce dan Allah da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a cikin su?
To ni tsakani ga Allah da ya ƙara maimaita wannan mulkin, gwara a ban 5,000 ya ishe ni.
Ake kiran tukuba da Hausa?
Tukuba kamar zan ce miki murhu kenan ko? Shine tukuba.
Ok. To shikenan, na gode. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dan Allah tambaya gare ni in ba za ka damu ba.
Tambaye ni mana.
Ce da a baka 200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa a shekara 8, wanne ka fi so a cikinsu?
Buhari? To ko dai an turo ki ne?
A'a.
To ni yanzu da Buhari ya maimaita mulkin shi shekara 8, gara kin siyo min ruwa mai sanyi na sha. Ko Allah ya magance min tarin da nake fama da shi. Buhari kuma ya ga tafiya ta.
Kar ku manta kuna kallon wannan shiri ne daga CB Sound Studio Kaduna. Na ce da a baka ₦200,000 da Buhari ya maimaita mulkinsa shekara 8, wanne ka fi so a ciki?
To, gaskiya kin tambaye ni kuma zan baki amsa. To gaskiya ba zan ce wai gumma a bani 200,000 ba da Buhari ya maimaita mulki, saboda ban san a yanzu dai a halin da muke ciki. Gaskiya ba zan ce a bani wai wannan kuɗin Buhari ya maimaita mulki ba, amma in dai za mu samu sassauci ko sauƙi daga yadda ake ciki yanzu, to gaskiya gumma ya maimaita. Amma a halin yanzu dai in ma Buhari bai da laifi, to gaskiya muƙarraban shi gaba ɗaya mu ba su mana abin da ya dace. Saboda babban matsalan da mu muka fi fuskanta a ƙasan nan wanda ya fi damun mu, mu matsalan tsaro ne gaskiya. Saboda ni ina ganin kaman an zira ma 'yan ta'adda ido ne a Najeriya, suna abin da suka ga dama. Saboda in ba an zira musu ido suna abin da suka ga dama ba, ai ba na tunanin sun kai yawan jami'an tsaron ƙasar nan. Sannan idan za a ce a ba jami'an tsaro go ahead su aiki akan waɗannan mutanen, ina sa ran insha Allahu za su yi nasara a kansu.
To shikenan. Amma iya ra'ayinka kenan?
A'a.
To, amma to me dalilin ka da hujjojinka da ya sa ka ce haka?
Alhamdulillah. Dalili na da hujjoji na su ne, ni dai a sani na, musamman arewacin Najeriya, mun fito kwanmu da ƙwarƙwata, mazanmu da mata, mun zaɓi Buhari saboda muna tunanin shi ne sauƙi da maslaha a karan kankin kanmu. Amma a ƙarshe abin da muka gani duka ba haka ba ne. Na farko, a da mu Najeriya ba mu san wai ana wani garkuwa da mutum ba gaskiya. Mu ba mu san ana wai garkuwa da mutum a kai kuɗi a anso shi ba, amma a yanzu ya zama kamar ruwan dare. Gida ma ana iya zuwa a ƙwanƙwasa mutum a ɗauke shi, in ma bai buɗe ba ana iya durowa ta sama a zo a ɗauke shi. Sannan ba zan ce duka gaba ɗaya laifin shugaban ƙasa ba ne, amma na san in Allah da shugaban ƙasa ya san da wannan matsalar a ƙasar nan. Sannan ni ban san wani hoɓɓasa da ya yi ko wani ƙoƙari da ya yi ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan matsalar a ƙasar nan ba. Akwai sometimes mutane suna tunanin cewa eh, bai kyautawa, bai abin nan ɗin da ya dace. To ni ban ganin rashin kyautawar shi in dai har bai sani ba. In kuma ya sani, to gaskiya ya kamata a ce shugaban ƙasa ya yi wani abu akan wannan abun, saboda mutanen nan ba ɓoyayyu ba ne, an san inda suke, an san inda za a je a same su. To me yasa ba a je inda za a same su ba, aka kai har yanzu ana kuma wannan matsalar shekara da shekaru tun lokacin hawan shi har zuwa yanzu?
To shikenan, mun gode malam, amma zan iya sanin sunanka?
Sunana Hassan Abdullahi, na zo daga Birnin Gwari, ni ɗan Birnin Gwari ne kuma haifaffen Birnin Gwari. Kin gani, na san matsalar da take faruwa a yankinmu akan wannan abubuwan da suke faruwa. But ni ina roƙo ne, kusan in ce ina roƙon general 'yan siyasar ƙasar nan ne kan duk wani wanda ya san cewa yana da abin da zai iya yi akan waɗannan mutanen, to mu muna roƙon dan Allah su taimake mu,